Duk wanda ya kasance abokinsa ɗalibin ilimi ne, za ka tarar da shi yana da kwaɗayin neman ilimi, za ka tarar da shi yana da shauƙi ya rinka rayuwa da ɗaliban ilimi, wanda su ne wasiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan wanda ya yi abota da mutane masu son ibada da son bautan Allah, ko shakka babu sai kaga waɗannan mutane sun ja shi ya zama mai yawan bauta. Idan kana wasa da sallah, daga cikin hanyoyin da za ka taimaki kanka ka gyara, kai abota da mutumin da bai wasa da sallah da ibada. Wallahi ba za ka san da halinka zai canza ba. Hakanan wanda ya zaɓan ma kansa mutanen da suke sakarkarun mutane, masu watsatsen tunani, fasikai, masu dulmiya a cikin saɓon Allah, kowane ne wannan mutumin, wallahi watan wata rana sai ka gan shi shi ma fasiki mai saɓon Allah. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Sannan magabata na ƙwarai sun ƙarfafa al'amarin zama da mutanen kirki tun daga zamanin sahabbai, ba su yi sakaci da wannan ba. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, babban sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa, wato ka rinka lura da mutane, wurin da wa za ka yi riko a cikin mutane, domin kowane mutum wanda yake so ne yake burge shi.